Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci da a dakatar da rikici da kuma yaƙi tsakanin Amurka da Isra'ila da kuma Iran. Tana mai gargaɗin cewa ci gaba da yaƙin na iya jefa duniya cikin matsin tattalin arziki da kuma rashin zaman lafiya. Sakatare Janar na Majalisar ta Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi wannan kira, inda ya buƙaci dukkan ɓangarori da ke rikici da juna su dakatar da faɗa nan take, tare da kuma komawa teburin sulhu domin tattaunawa da kuma samar da mafita mai ɗorewa. Ya bayyana damuwa kan yadda rikicin ke haifar da tashin farashin kayayyakin masarufi da na makamashi a sassan duniya, yana mai cewa al'ummomi masu ƙaramin ƙarfi na fuskantar wahalhalu a sakamakon hakan. Guterres ya kuma yi gargaɗi kan rufe mashigar ruwa ta Hormuz, wadda ke da matuƙar muhimmanci ga jigilar mai a duniya, yana mai cewa hakan zai ƙara tsananta matsin tattalin arziki ga ƙasashe da dama. Ya ƙara da cewa dole ne a mutunta dokokin ƙasa da ƙasa, musamman ma waɗanda suka shafi mallakar makaman nukiliya, tare kuma da jaddada muhimmancin warware rikice-rikice ta hanyar sulhu cikin ruwan sanyi. Sakatare Janar ɗin ya ce kiransa ga Amurka da Isra'ila shine su dakatar da yaƙi, domin yana jefa al'ummomi cikin mawuyacin hali, yayin da ya buƙaci Iran da ta daina kai hare-hare kan ƙasashe maƙwabtanta. Masu sharhi kan harkokin ƙasa da ƙasa dai na ganin wannan kira na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zo ne dai lokacin da ake fargabar rikicin zai iya ƙara tsananta, tare kuma da shafar tattalin arziki na duniya da zaman lafiya a yankuna daban-daban. Rahotanni na nuni da cewa har yanzu ana ci gaba da kira ga ƙasashe da kuma ƙungiyoyi na duniya domin a dakatar da rikicin tare da neman mafita ta hanyar tattaunawa. Sahura Usman, FVM Hausa International.